Saboda kike rena mutane. Wai ki soyayya hauka ne wai? Dare nan wani. Ba zan ba da ba. Kan me ba zan ba da ba. Hajiya, ba zan ba da kususi ba. Kar ki sake ki bata hukun daga. Na san ki da tausayi. To kar ki bata. Ki rabu da ita. Da me yake magana? In ba yana hankali ba ta makale ma yaro. Dan iskan yaro sai zo ki saba ta mariya haka. Haka ake yi. To ba zan ba da ba. Eh nan wani za ku rena. Tashi ki to wannan to. Kin ba za ki. To ni da ka.
To Allah ya ba mu sa'a. Allah lafiya.
Wallahi ni kai baki san yadda nake ji ba ne in na zo gidan dan daɗi nake ji. Ni fa kin san? Wallahi ban ki an ce in dawo gidan nan da zama ba ko dan da daɗin kuɗin zogalen nan naki mai daɗi da kike min idan na zo.
Bakin kwaɗayi sai ba kenan. Ke dai baki gajiya. Ki zo ki mun wannan, ki mun wannan, ki mun wannan, Ubangiji Allah ya miki albarka. Ga kin zo kina man aiki kuma kina bani dariya. Yanzu abin da nake so da ke na sai ba. Wankin nan na gode ki bar shi haka nan, sauran zan ida tunda na samu lafiya. Aku. Sai ba na sai ba. Wa alaikum salamu. Kon Allah. Mansur an dawo?
Wallahi ka Hajjaji.
Sannu. Shin Mansur?
Hajiya.
Wani ina abokinka Audu ne?
Wallahi hajiya yanzu yanzu nan muka rabu da shi kuma ya ce na gaishe da ke wallahi yanzu yanzu.
Allah sarki, to ina an sa da kyau da kyau. Ka san rabona da in sa shi a ido tun lokacin da aka sallamo ni daga asibiti.
Wallahi kawai aika ne hajiya sun yi yawa wajen kasuwa ta shi yasa.
Ji Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya shige muku gaba.
Amin.
Allah ya dafa muku.
Amin amin. Ba mi yake yanzu baki tafi gida ba.
Gaya mata.
Marece kuma ya taho.
Ai gara ka gaya mata da manyan baƙaƙe, yarinyar nan tun ɗazu nake fama da ita ta tashi ta tafi gida.
To gaskiya dai kamata hajiya, ba ga rana dai ta yi la'asar. Ya kamata a ce ta tafi gida.
A to. Magana da na gama gaya mata kenan yanzu. Gara kai ka gaya mata ko ta ji.
Ya kamata ki tashi mu tafi yanzu na raka ki.
Ba kusan gamawa.
Yo marece ya ki duba ki ga rana fa ta kusa faɗuwa.
Ai ko mun dare da nan da gida ai da ɗaya ne.
Ni haka ne amma dai ki tashi yanzu mu tafi na raka ki.
Zan tafi amma sai na ida ƙarshe yanki.
A gaskiya tashi mu tafi gaskiya na raka ki.
Kin ji fa babu wallahi.
A'a, ai wannan ita ce maganar gaskiya. Ba ni sai ba kullum fa muna nan da ke.
Ko dai muna nan tare ai ni ina son yi aiki.
A ki tashi da Allah tashi mu
Allah ji ba da lada ni sai ba.
A tashi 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 tashi.
Gaskiya tashi ni sai ba. Ki je gida in kin je ki ce ina fanki kin ji ko? Na gode, na gode da kulawarki, Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kai Mansur.
Na hajiya.
Dan Allah idan ka fita in zaka sake dawowa ka siyo mun goro.
To insha Allah hajiya, insha Allah.
Fira na sai ba, na sai ba ki duba ki ga tun lokacin da kike cikin gidan nan fa. Ai ya kyauta a ce kin koma gida.
Kuma da nan da gida ai duk ɗaya ne, ni ba zan tafi gida yanzu ba. Ka zo ai ta koranka, ai ta koranka, ba a san ma ka zo ki.
To.
Ba tausayin ki ya kama ni. So da ƙauna ne jigon ki kin makance.
A ce yarinya kullum baki gida, kullum baki gida kina ga bisa hanya, ina amfani irin wannan. A ce kai da gidanku kullum kana bisa hanya kana baka gida wannan baka gida wannan kullum kina bin sa. Sai ma mutuncin ka ya zubi, ina ma amfani irin wannan. Aha. Mallam haka hito?
Ana hito.
San da hitowa. Wallahi ina na wannan yarinyar ne rasa ma abin da zan yi.
Eh kamar ya.
A ce yarinya kullum baki gida, kullum baki gida. Kuma ba babban abin takaici malam kayan nan da ka sai mata, wallahi ta sai da su.
Inna lillahi. Ta sai da?
To wa ya sani? Yana wuce ta ɗauka ta ba saurayinta.
Wannan yaro fitanan yaro ne. Allah da ya tsine ma wannan yaro. Dan iskan yaro haka ake ka zo ka ruɗa mana ta wai.
Shin ya za a yi? Sai dai addu'a kawai Allah ya sauƙi Allah kuma ya shirya mu ita. Dan ni wannan abu yana ɓata min rai wallahi abu. Kullum kina gida ni na yi san sadda na buɗe ido in ganta kusa da ni. Duk sadda na buɗe ido in ganta kusa da ni.
Ni a tunani na ke ce kike tara take ta. Saboda kina ganin ka baki kai ta.
Ka ji malam. Yau ni kuma in mata magana ta ce wai bari aika dawo. Shi so sai na sa mata ido ne ta kai ka daure mata gindi take da ta ga dawo.
To tunda haka ne na yi waya da ɗan uwana cewa yaron nan zai zo.
To kar ki gaya mata komi.
Ai haka malam.
Dan da kin waɗi mata dai zai iya ɓaci. Ki shirin ki in ta zo daga baya sai a san me za a yi.
Kana ganin a daidaita malam?
To ai ba mu san daidai ba, amma dai kar ki gaya mata saboda rai ɓaci ne.
To shi kenan.
Ai ni zan fita sayan jarida.
Allah shi ba mu sa'a. Malam mai jarida. Kullun jarida, kullun jarida, abinda ka karanta yau shine gobe. Ba wata magana kirki. Allah ya sauke. Wannan yarinya Allah ka
Kina kwana biyu kasuwa kayi kuɗi kwata-kwata ba a ganin ka.
Wallahi alhamdulillah.
To ya shago, ya kasuwanci, ko ni dai na tsaya lafiya lau ko?
Komi alhamdulillah kwana biyu.
Allah lafiya lau.
Eh wallahi.
Baba, ina wuni?
Ba wanda ya kawo ruwa. Na zo daga raɗe ka. Ka yi tara sabgar ɗiyata. Kana ji na gaya maka. Domin na mata miji. Mutumin banza, mutumin mutum kare na.
Mansur, lafiya kuwa?
Sai ba ta. Sai ba ta. Sai ba ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ba ta.
Sai ba lafiya kwana biyu idan na zo gidan nan bana tadda ki.
Lafiya ƙalau mana, me kika gani?
To ai duk sadda nake zuwa ban samun ki, shi ya sanya.
Ke dai kawai ba za ki gane ba.
To ba wannan ba, ni dai zuwa ne dama ki ɗauko min atamfar nan taki da lace ɗin nan, zan ɗauka hoton su zan je gida a siyo min irin su.
Cap. Gaskiya na sai da su kawai. Wallahi na sai da su.
Siyarwa kuma? Ke ko me zai ja miki siyar da kayanki haka masu kyau da tsada?
Tsaya ki ji, bai kai na tada jijiyoyin miya ba. Ke ƙawata ce, ba zan ɓoye miki komai ba. Wallahi Baba Jummai ce ke bata da lafiya, Maman Mansur. To kuma asibiti an buƙaci kuɗin da za a sayi magani. Babu, to ni kuma kin san ba zan iya cewa a'a ba, kawai ni amfani da wannan damar na je na ɗauki kayan na je na siyar na ba da. Wallahi.
Lallai Nusaiba. Kina da ƙatoton aiki. To wallahi in bacci kike ki farka. Ya kamata fa ki daina zira jiki akan wannan yaron. Ki san inda yake miki ciwo fa.
Jira ki ji, Zulaihat. Ai so daban ne. Kuma shi so jini ne. Kuma ko ba soyayya zan iya ma Mansur abin da ya fi haka. Ki duba Mansur, tun muna yara muke da Mansur. Ke kuma yanzu a ce abu ya taso daga gidansu ba su da hali, mu kuma Allah ya san muna da halin da za mu iya wannan mu hana. Gaskiya ba zan iya ba.
Kin ga ki san inda kan kike, ki san inda dare ya miki? Wallahi ya kamata ko bacci kike yi ki farka. Ya kamata ki san ciwon jikinki Nusaiba. Ke baki da aiki komai Mansur, komai Mansur.
Da mai kuɗi da talaka duka na Allah ne. Mansur tun muna yara ne. Kuma ko ba soyayya ai zan iya wa Mansur abin da ya fi haka. Haba dan Allah Zulaihat, ki daina wannan magana.
To bara ki ji, wallahi tallahi ya kamata in ma bacci kike yi ki farka, dan kin ga ni ba wannan labarin na zo in ji daga gare ki ba. Kin ga tafiyata.
Haba, haƙuri. Me ya zafi daga zuwa wurina kuma ki ɗauki zafi ki fita?
To ai labarin ne ba daɗin ji.
To ai bana so Umma ta sani, yanzu kin tafi fu misali tana nan falo ban baki ruwa ba za ta yi min complain akai. Baki je ta ɗakin ta kuka gaisa ba za ta yi min complain akai ta ce kin zo guri na direct. Ki haƙuri kawai mu shanshane ta daga nan.
Na ji.
Ki ɗan gyara haba ƙawata.
Na ji iya magana.
Ba tausayin ki ya kama ni. So da ƙauna ne jigon ki kin makance
Gaskiya ni dai yau na gagara a tashi daga makarantar nan.
To, yau kuma ke ke cewa kin ƙagara a tashi makaranta da wurin Nusaiba.
Ko dan ba Mansur ya kawo ki ba, shi yasa kike so a tashi ki je ki gan shi?
Wallahi ba haka nan ba ne ba. Su ɗin malamin ce kwata-kwata ke bana so. Saboda mutumin nan kinga in ya ƙura min ido, idan na nashi kamar na mujiya. Wallahi ni dai ba son ganin sa nake ba, kawai dan dai ban da yanda zan yi.
Kin ga, ba na son kina sa wani abu a ranki game da Malam Anwar. Karatu dai ne an koya miki. Ki karanta, ki je ki rubuta. To me abin wahala a ciki?
Ba wannan ba ne, ke ba za ki gane baya mutumin nan yake.
Ke dai kike fahimtar sa ta haka, amma ba na tunanin kwata-kwata akwai wani abu cikin ran Malam Anwar. Kin ga ba wannan ba, na manta ranar da baki zo makaranta ba. Ya kawo wasu littattafai ya ce kuma ya zama dole kowa ya siya. Saboda haka ki ƙoƙari ki siya. Kin ga dai ga assignment ɗin nan na samu na ƙarasa mana.
Insha Allah za a siya. Ai na san ko bai ce a siye su dan dole ba, ko dan ni da ya takurawa zai ce a siye su dan dole. Insha Allah yanzu da za a ki tashi mu je class, ban ma san ya shigo. Bai iske mu, ina so da mun fito sai in je in siyo littattafai.
A'a, ‘yan mata dangane.
Ah, 'yan makaranta.
Ah, sannan ku da zuwa.
Yawwa ya ne?
Lafiya ƙalau wallahi sannu.
Ya garin?
Lafiya ƙalau ya school ɗin.
Ha makaranta alhamdulillah. Wai kuwa in tambaye ku, kun san littafin nan na Malam Alwan?
Kai ana magana ka dinga wani sauko Malam Anwar, waye Malam Anwar?
Bai da mutunci ba, na riga na gaya maka.
Kai ka zo makaranta baka da ko naira.
To idan ma ba ku siya ba ku siya. Na san halinsa ne.
Mun siya kam sosai ma.
Na san ban mutumin nan bai da mutunci.
Kin siya mana.
Wallahi malamin nan bai da kirki.
Ni fa ban zo makarantar nan ba ne don in zo in dinga sayan wani littattafan wasu ƙananan ƙwari irin su Malam Anwar ba. Ni Malam Anwar bai ishe ni komai ba. Don haka ba zan sayi littafin sa ba. Ban da kuɗin ba ne, ina da kuɗin. Sai dai in yi magana in bashi kuɗin littafin. Ni zan sayi littafi in tsaya ina karanta, yau karatu na zo kenan.
Ku din naku nake ji. Ku in naku farilla ne, ai ni nawa waƙi'a ne saboda wannan mutumin baya so na ko kaɗan. Kaga idanuwan shi?
Shi yasa nake gaya maka.
Kai, ni fa na hishi iskanci. Da na shigo makarantar nan ban shigo haka nan ba sai da na shirya.
To shikenan.
Anwar ɗin banza, tuni za mu ɓadda shi. A nawa ne?
Shirin ne.
Haba.
Shiri ga malami?
Shirin ne. Ai ba ma wannan ba, dole sai fa yayi mai makin fa sannan zai samu. Kada fa ka manta yanzu fa muna tenuwan ƙarshe ne Allah ya yarda.
Ni dai ina gaya muku idan ba ku siya ba ku siya.
Kai ni ba makin da nake so.
Saboda na san shi bai da mutunci.
Shin ba kuɗi ke siyan littafi ba?
Za a duba a gani.
Shikenan.
Kai ka kuwa kan wahala ba abin da zai yi muku ha. Ko ku kuna son makin ne? Ku maki kuka zo nema?
Ai shi kawo mu makarantai.
Duka muna so.
Kya. Kuna da aiki.
To ni dai na gaya muku gaskiya.
Ai idan takardu sun yi kyau kuma ai a maki ake ganewa.
Ibrahim, ya ake
Mu ko takardu ba su yi kyau ba hanya
Ballantana wannan CA
ciki?
za ta yi kyau.
Ni zan
din nashi.
Ni bari mu shiga class ɗin.
wuce na ga kaman kai hankalinka ba yana kan wani wannan kuma daban.
A dai yi ƙoƙari a yi assignment don mu ga namu nan mun yi completing.
Kai ba ma yi. To shikenan.
Sai an ji ku. Ki kowa dai yanzu malamin nan kuma kowa tashin hankali a makaranta, kowa magana shi yake. Yawa sannu. Wallahi wannan mutumin ba shi da mutunci.
Ba na son kina irin wannan abubuwan. Na ce miki ki kwantar da hankalinki baya da matsala ko?
Ko dai son shi kike?
Ga rayuwa to ka je duniya. Wallahi. Assalamu alaikum. Class, abin da ya sanya na ce mu haɗu da ku a nan, saboda ana gyaran class ɗinku inda muke lecture ba a gama gyara ba sakamakon ruwan sama da iska ya kware shi. Na faɗa ma speaker jiya cewa ya faɗa muku na fito da handbook, kuma wannan handbook ɗin ya zama dole a siye shi. Ko kayi test ko kayi assignment, in dai har baka sai wannan handbook ɗin ba, to kayi ga banza, baka samu wani CA ko ba za ka ci jarabawa ta ba. Wannan dole ne, dole ne a sai handbook ɗin nan. Da sai ba. Me ne haka? Ke da ki riga kin san ka'ida ta da doka ta? Saura minti 10 in shigo class, dole ne ya zama duk ɗalibai suna cikin class. Me ya sanya bayan na shigo za ki shigo bayan kin san doka ta? Haka fa ina kallon ki fa last week sadda ne lecture. Kina waje kina kallo na na shigo, sai bayan na shigo kika shigo.
Kada ki sake ki bari in ƙara kama ki da wannan laifin. Class, kun gane ko? To shikenan. Nusaiba, ki same ni office.
Kada wanda ya Kada wanda ya sa gaskiya da wanda ya sa.
Akwai wata kakara.
Duk da dukkan manja ce ba.
Kai, kai, kan wanda ya sai shi. Dukkan kuma ya aka tambaye kuwa ana ci wanda ya sa ba a so. Alaikum masoyana maza da mata. Ina mai sanar muku da cewa za mu saka muku labarin Nusaiba Majanun. Wannan satin na huɗu, za mu saka muku na biyar a sati mai zuwa. Amma daga nan za mu tafi hutu sakamakon azumi da ya zo. Bayan sallah insha Allahu za mu ci gaba da ɗora muku shi. Amma kuma ya canza salo, ya koma labarin Nusaiba sabuwar huska, wanda za ku rinƙa samu akan YouTube ɗina Abdulhakim Amama. YouTube channel Abdulhakim Amama. Za mu tafi hutu sakamakon azumi, amma bayan azumin ya wuce insha Allahu za mu ci gaba da saka muku shi akan YouTube channel Abdulhakim Amama, wanda a YouTube ɗina kawai za ku same shi.